Suka tsaya akan mawkifin da suka tsaya. Kun ga Imam Malik shi da kanshi yana gudun ‘yan bid'a su zo da shubha a majalisar shi, sun zo suna magana a istiwa, cewa yaya kaifiyan istiwa'in Allah akan al'arshi. Amma Imam Malik bai amince da shi ba. Daga ƙarshe ce ya tashi a fita da shi, saboda bai san ma jin wannan shubha. Ga Muhammad bin Sirin, imami ne cikin a'imma na salaf, amma shi ma a haka in sun zo mai sai ya sa hannu ya toshe kunne. Shi ma yana kwatankwacin maganar Sufyan da Sauri, ya ce walau nisfu kalima ba zan ci daga wurin ku ba. To haka nan salaf duk suke gudun shubha. Al-Imam Ahmad baya barin ma su shigo mai gida gaba ɗaya, koransu yake. To idan a'imma sun kyamace su, suna tsoron ma su zo kusa da su, ina ga mu? Don haka kada mu bari shaidan ya sa mana tunanin cewa ai mun koma wace shubha ce ya zo za mu fuskance shi. Domin akwai waɗanda suke da salon magana, ana zaunar da su ne a aji a koya musu mantiq, wanda mun ji mu mawkifin matan mantiki. Da mantiki za su zo su kawo maka shubha. Da salon magana, wasu tambaya da amsa ba za su yadda su su yi magana ba, sai su riƙa wurga maka tambaya kana ba da amsa, har su yadda za a samu tanako a ciki. To duk waɗannan shine ake so mu guda, saboda ba addini ba ne koyan irin wannan ka zauna kai ta ɓata lokaci. Ka gaya musu saƙon Allah kai gaba, wanda ya ji fa ni'ima, wanda bai ji ba baka da iko a kan shi. Wannan shine mahangan salaf a kan irin waɗannan. Mu ga yadda muke addini, in ya muku fa ni'ima, in bai muku ba mu da iko a kan ku. Shi yasa annabawa mutanen su kaɗan ne, ba su ke da mafi rinjayen mutane ba. A haka suka yi haƙuri suka koma ga Allah. Alƙawari ne na Allah, wuta a cike za ta kasance. A hadisin Bukhari, Allah da kanshi zai sanya ƙada ƙafafun shi akan wuta ya taka har sai ta yi ƙat-ƙat, kamar yadda ya zo cikin hadisin. Wato sai ta yi dam-dam ta cika ba wuri, kuma ya tambaye ta akwai halin tala'ati, ita kuma wata kulu hal min mazid, kin cika kuwa, kin cika? Ita kuma ta ce akwai daɗi ne, akwai ƙari ne. Kun ga tun da al'adar Allah da yadda ya tsara duniya za ta kasance shine wuta za ta cika sosai gaba ɗaya baki. Ita kuma aljanna ba, mafi talaucin ɗan aljanna ba sai ya mallaki fiye da wannan duniyar kakaf da dukkanin nahiyoyin cikinta. To kaga aljanna ba za ta cika ba ke, dam-dam haka. Kaɗan ne za su samu shiga. Wuta kuma ita ce nan za a cika gaba ɗaya ɗin nan ake ta harkoki. Wallahu musta'an. Bi ma'ana duk duniyar can ta tafi, sai ƴar kaɗan ne ke aljanna. To kaga tun da hikimar Allah shine za a cika wuta. Kai kada ka damu a wa'azinka domin masu saba maka sun yi yawa. Wannan haka nan sunan Allah ne, dole ne su yawa. Dole ne masu saba maka su yawa. Domin annabawa ma masu saba musu sun fi yawa akan masu musu da'a. Don haka in ka fahimci wannan ba za ka yaudara ba da cewa ai mutanen mu ba su da yawa, bari mu ta kutsawa domin mu kawo su, bari mu je mu gana da su cikin bid'ar su domin a cikin mu tsamo mu ciro su. Kada ka yi wannan irin garari, wannan wasa da rayuwa ne. Ka yi nesa da su, kai dai naka faɗi, amma ka tabbatar saƙo ya je musu. Ka yi hikiman da saƙo zai je musu. Amma wai kai ka je ka zauna da su suna faɗi kana faɗi, salaf sun kyamaci wannan domin illar da ke cikin shi. Yaqulu al-Hafiz bin Asakir, Hafiz bin Asakir cikin Tarihu Dimashq yake cewa fi tarjamati Ahmad bin Aunillah wa huwa ahadu ulama'i sunna. Shi Aunillah, Ahmad bin Aunillah ɗaya daga cikin malaman sunna ne.
Naqilan an Abi Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Mafraj, yana nakaltowa daga wannan bin Mafraj. Kana Abu Ja'far Ahmad bin Aunillah muhtasiban ala ahli al-bid'ah. Sai yana siffanta shi ya ce shi Abu Ja'far Ahmad bin Aunillah ɗin nan yana neman ladan Allah akan sha'ani ga 'yan biɗa, wato yadda yake gudun su, ga yadda yake neman ladan. Ghalizan alaihim, yana mai kaushin hali ne ga 'yan biɗa, muzillan lahu, yana mai ƙasƙantar da su, baya ba su kafa, in sun zo sai wurge su da kalma. Ɗaliban limasawi'ihim, shi abubuwan da suke ɓata musu rai ma shi yake nema. Musali'an fi mazarihim, duk abin da zai cutar da su shi ma nan da nan zai aikata. Shadidul wata'a alaihim, sannan yana da tsananin auka musu. A mushradan lahum idza tamakkana, matuƙar da ya sami iko yanzu nan zai cutar da su, bi ma'ana yanzu nan zai wurge su da abin da zai bata musu rai. Idza tamakkana minhum ghayra mubtin alaihim, shi bai kasance yana zama tare da su ba. Wa kana kullu man kana minhum khaifan minhu ala nafsihi mutawaqqiyan, duk wanda ya kasance cikin yan bid'a in ya gan shi sai ya riƙa tsoro akan kanshi kada wani abin bacin rai ya same shi, mutawaqqiyan, yana mai takatsantsan ya gudu daga wannan malami. La yudahilu ahadan minhum ala hal, shi baya mudahana da kowanne daga cikin su, ko ta yaya baya mudahana. Wala yusalimuhu wa in usira li ahadin minhum, shi baya kuma neman wato kubatar da su ko daga musu kafa, bai daga musu kafa ko ta yaya. Wa in usira li ahadin minhum ala munkar wa shahida alaihi indahu, wato na'am, wa in usira li ahadin minhum ala munkar, in ya ga wani munkari ga ɗaya daga cikin su ya bayyana, wa shahida alaihi indahu bin hirab an sunna, ko ya ga yayi wani inhirabi game da sunna, na bagahu wa qadahu, nan take zai fuskance shi ya kunyata shi. Bi ma'ana shi da yan bid'a sananne ne, kaifi ɗaya gare shi ba kaifi biyu ba. Wa a'lana bi zikrihi wal bara'atu minhu, nan take zai ambaci sunan shi ya barranta daga gare shi. Wa ayyarahu bi zikri su'i anil mahafil, nan take a gaban duniya zai ambace shi da mummunan abu, cewa da rajul su, wane mugun mutum ne, wane mutum ne mubtadi, wane uhazzirukum anhu, shi baya boyewa, kai tsaye zai faɗi halin shi. Wa aghra bihi hatta yuhlikahu, wato shi zai bayyana al'amura gare shi har dai mutumin ya halaka, au yanzu an qabihi mazhabihi, ko kuma ya nuna ma mutane mummunan mazhaban shi, wa su'i mu'taqadihi, ko ya nuna ma mutane bakar aqidar shi. Wa lam yazal da'uban ala hadha jahilan fihi, shi bai gushe ba yana dawwama akan irin wannan ɗabi'a, yana ƙoƙari akan haka ko da yaushe. Ibtigha a wajhi Allah, yana neman fuskan Allah akan haka, ila an laqiya Allah azza wa jalla, har lokacin da Allah ya karɓi ran shi akan haka yake. Lahu fi al-mulhidina atharun, yana da asar da dama game da yadda yake mu'amalantar mulhidai, mashahuratun, kuma sanannu ne, an san wannan asar din nashi, wa waqa'i'u mazkura, da kuma al'amura da suka faru tsakanin shi da 'yan bid'a ana yawan ambatar su, wato shi baya da sauƙi. A nan cikin tarihin Madinatu Dimashq na Hafiz bin Asakir aka kawo wannan bayanin. Mun ce a gurguje, amma abin da babin nan yake koya mana sananne ne. Mu in mun fahimci da'awar sunna, abin da ake so da mu kawai mu karanci sunnan, mu ɗabbaka, mu tsaya tsakanin mu muna kira duk wanda ya ji ba nema, amma ga rayuwar mu na gudana lafiya lau, za su gani da ido. Amma mu mu je wurin su fala, Kamar yadda wata ƙungiya mai da'awar sunna mu a wurinmu suka tashi suka je gidan shugaban 'yan bid'a na wasu sufaye, hanyar wasu sufaye, wata ɗariƙa mu'ayyana, suka je gidan shi suka ce sun zo ne a haɗa kai. Sun zo ne a haɗa kai, a tattauna akan abubuwan da suka bambanta tsakaninmu mu sulhunta. To kaga innakum idan mislu, a nan wurin su da kansu sun ce mun zamo ɗaya. To Ahlus sunna ba so ya mudahana, ya tsaya a gefen shi, baya neman su. In sun neme shi ma kan menene, in addini ne bala, ina kan mawkifi na, kana kan naka. Dole sai sunna ta ginu akan wannan za ta iya rayuwa. Idan ba mu rayu akan wannan ba, mu tsayu akan wannan ka'idar ba, da'awar sunna ba za ta yaɗu ba. To sai al'asli na sai al'asl al-ashir, shine asali na 10, kuma shine ƙarshen littafin namu insha Allah. Bayan mun je da za mu barranta daga ‘yan bid'a, sai malam ya ce iltizamuna bil kitabi was sunnati fi kulli shu'unina wa ahwalina. Mu an san mu ko ba mu magana ba ma an san me za mu ce, saboda mu a komai na shu'unin mu da ahwal mu mun daura kanmu da Alqur'ani da sunna komai. Don haka duk inda ka san Alqur'ani da sunna, ka san mawqifin Ahlus sunna akai, ba sai ka tsaya cewa ku me ra'ayinku ba. Idan matsala ne fiqhiyya, wannan matsala ce da ake iya samun saɓani saboda akwai ijtihadi a ciki. Amma babu kiyasi cikin sha'anin sanin Allah, al'amarin aqida guda ɗaya ne. Duk inda Ahlus sunna suke, yaran su ɗaya ne. To shine abin da malam yake faɗi daga ƙarshen asali, cewa yaran mu ɗaya ne a duniya gaba ɗaya. Ba wani bambanci. Muna lazumtar da kanmu ne ga Alƙur'ani da sunna kawai a komai namu. Dan haka in ka san me Alƙur'ani da sunna ya hukunta mana, to ba sai ka nemi ka ji ra'ayin wani ba. A'a, mawqifin guda ɗaya ne da kowa ya tsaya kai.
التزامنا بالكتاب والسنة في كل شؤوننا وأحوالنا هو أصل الأصول والحاكم عليها. Lazimtanmu da Alƙur'ani da sunna a kowane sha'ani namu, hatta ga yaya kaifiyyar majalisin ilimi, yaya ake zama a zamanin Annabi sallama da sahabbai, to nan haka muke yi. Hatta ga komai da komai na cikin gidanmu da sauran mu'amalolinmu da kasuwancinmu, yadda sunna ta tabbatar haka ake yi. Ɗan kasuwa ba zai riƙa yin kasuwanci na haram ba. Wannan shine salafi Ahlus sunna na gaskiya. Ba zai zo mu ya ce ai mu a ɗabi'ar kasuwanci haka muka ga kowa na yi, kai kana salafi kai ma ka biye a haka. La, har sai ka rabe haram daban, riba daban, baka kutsa mu waɗannan, sai abin da yake halal kadai. Hatta ga baka da abu a zo a tambaye ka wannan wayan, ka ce eh ina da ita, nawa yake sai da ita? Ana sai da ita CD kaza. Sai ka je shagon makwabci ka siyo, sai ka ɗauko, sai ka zo ka bashi ya baka kuɗi, sai ka kai makwabcinka kuɗin, sai kai kuma ka riƙe naka riba a kai. Tunda Annabi sallallahu ya hana mu mu siyar da abin da ba mu mallaka ba, ko cin riban abin da bai wurinka. Hadisan Annabi sun hana mu wannan. To dole ne cikin komai na al'amuran rayuwar mu sai mun hukunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciki. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To wannan babin yana nuna mana mu a komai namu sunna ke hukunta. To shine nan ma da yake cewa wannan na daga cikin asalin usul, wato duk cikin usulan wannan na daga cikin mafi ƙwarin shi da kuma hukuntuwa ga sunnan nan. Wa zalika وقوفا عند قول الله سبحانه وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wannan saboda tsayawa akan faɗin Allah da yake cewa baya yiwuwa